Kusa dawowa tafin hannuna, ba zan yarda da wannan shirmen ba. Duk inda mutum ya sa ƙafa ya fita sai an tuhume shi da inda ya je, ko inda zai je, ba zan ɗau wannan takurar taka ba wallahi. Shigowa ɗakin ya yi kuma ya ji mai take faɗa. Daman yana cike da ita na rashin kunyar da ta yi wa yayarsa. Mari ya kai mata kafin ta dawo daga mamakin sai ya rufe ta da duka. Sai da ya mata liƙis sannan ya bar ta a wajen a yashe yana buga mata gargaɗi. Wallahi ki shiga hankalinki. Duk halin da uwarki da yayarki suke ciki bai ishe ki darasi ba, sai kin ɗora wa kanki wani jafa'in. Mai Maryam ta yi muku da za ku haɗa kai ke da Salma ku masa asiri? Ai duk na ji abin da kuke ƙullawa, na shiga gidan domin kiranki na ji duk ƙullin da kuke yi. To wallahi ki kama kanki kuma daga yau na rufe fita. Kin daina zuwa ko'ina kuma ba wanda zai zo inda kike. Kuma ki sani, zamana da ke takalmin kaza ne mutu ka raba. Amma ki rubuta ki haddace, ba zan zauna da ke ke ɗaya ba wallahi. Domin ina buƙatar mace mai tsoron Allah, ki gode wa Allah ina ƙaunar ki, banda haka da yau kin yi kwanan gida wannan matsafiyar mazinaciya kuma mahaukaciyar uwar taki. Sha-sha-sha kawai. Fita ya bar ta tana rizgar kuka kuma duk da haka bata saduda ba. Burinta ta samu damar da za ta fita ta je wajen bokan. Ya mata aikin da zai dawo mata tamkar raƙumi da akala. Ummi, yau kwananki 5 da zuwa, amma mijin naki bai biyo sahu ba, kuma bai kira kowa ba, ga shi abbanku ya kira sa ya ƙi ɗagawa. Ki faɗa min gaskiya mai ya haɗa ku? Kuka take sosai ta kasa magana sai da ƙyar ta tsagaita ta ce, Mama, ni fa ban san komai ba, kawai ya dawo daga ofis ya ce min wai na shirya za a kawo ni nan. Kar na sake na neme sa sai ya neme ni da kansa. Mama, don Allah ku yi wani abu, wallahi ina matuƙar son Yaya Saddiƙu. Ba zan iya rabuwa da shi ba. Ba zan iya rayuwa babu shi ba. Na dai san ban masa laifi ba, muna zaman mu lafiya cike da fahimtar juna. Amma ban san wacce ƙaddara ce take son faɗo mana ba kai tsaye haka. Don Allah Mama ku yi wani abu a kai. Bayan ta maman take shafawa a hankali cike da tausayin yarinyar. Lallaɓa ta ta yi da daɗin baki kan cewa za ta aika Ahmad ya je har can Kadunan ya gano mata mai ke faruwa. Ƙarshen wata kuwa Ahmad ya zo, lokacin sati Ummi 2 da zuwa. Nan suka tattauna maganar sannan suka tsayar da batun kan cewa za su je can Kadunan su same sa. Bayan kwana 2 kuwa suka tafi su uku, Mahmuda, Abba sai Ahmad. Da suka je ba su same su a gida ba. Sai da suka jira ya dawo sannan suka shiga tattauna abin da yake tafe da su. Sai wajen yamma sannan suka baro garin jikinsu a mace. Sai dai kuma sun fahimci juna sosai kuma sun yi na'am da hukuncin Saddiƙun ya yanke. Ko da suka dawo gida iya Mama kawai suka yi wa bayani. Sannan suka ce Ummi ɗin za ta zauna a nan ne har ta haihu, tunda yanzu cikinta kusan wata 8 ne. Ita ma Mama jikinta ya yi sanyi amma ta yi amanna da shawarar da suka yanke a kan batun. Kulawa sosai suke ba wa Ummi, duk da suna ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Laura kam ta kuma kintsuwa fiye da da, ga shi ita shiru har yanzu ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Tun Ahmad ba ya kula ta yanzu har ya kai wani girmanta yake gani. Domin ita kanta ta san ba son ta yake ba, amma haka ya daure yake zaune da shi da zuciya ɗaya. Kuma duk wani bambanci da yake nuna mata da Kausar ba ta taɓa kallon abun, balle ta ɗaga kai ta yi magana. Sannan tana matuƙar girmama Kausar ga yaranta da suka zama 'yan ɗakinta. Musamman Akram da tun da aka haife sa ita ke ɗawainiya da shi. A nan ta yaye sa. Kausar ɗin ta ce ta bar mata shi halak-malak. Wannan abin ya ƙara mata girma da daraja a idon dangin mijinta. Ko Hajiya taku sai ga ta tana 'yar matsar ƙwalla tana ba su haƙurin irin cin mutuncin da ta yi musu lokacin auren Laura ɗin da Ahmad. A gidan Malik kuwa abubuwa sun taɓarɓare, domin sosai rashin jituwa ya shiga tsakaninsu. Sai dai matsalar da aka samu su Jidda sun sa an musu farraƙu ne domin su tsani juna, sai shi kuma bokan ya musu wani banzan aiki. Sha'awa aka sa wa Malik ta hauka, wadda in dai zai yi sau 10 yana abu ba zai ishe sa ba. Ita kuma Maryam ɗin sai aka saka mata lalaci, yana fara taɓa ta za ta nuna ba ta so, shi kuma ko ta ƙarfi da yaji ne sai ya yi. To ganin hakan sai Maryam ɗin take gudunsa, shi kuma sai ya tsiri share ta, yana mata wasu 'yan ƙananan wulaƙanci. Sai ya ɗebi yaransa su bar ƙasar duk weekend sai Monday da safe za su dawo domin makaranta. Ita kuma ganin haka sai ta haɗa ya nata ya nata ta ce gwanda ta dawo in ya so sanda yake buƙatar ta ya neme ta. Bai san ta taho ba sai da ya dawo shi da yaransa daga yawonsu sannan suka ga ba ta nan.
To sun zata ta ɗan fita ne ko wajen aiki tunda tana aiki da wani asibiti a garin. Sai daga baya suka tambayi kukunsu yake sanar da su ai da kayan akwati ta fita, kuma tun safe. Nan hankalinsu ya tashi suka hau neman layinta. Ga shi wayar tata ta ƙi shiga. Ana faɗa musu ai layin ba ya kan aiki. Malik kan kamar ya yi hauka, ga shi babu damar ya kira gida ya ce musu ko ta zo. Tunda duk sanda suka yi waya da 'yan gidan idan sun tambaye sa ba wata matsala, yakan ce musu i babu. Yanzu kuma ai ba ya kira ya tambaye su wai ko ta zo ba. Ita kuma Maryam kamar wadda aka hankaɗa tana sauka a Najeriya sai ta rasa ina ya kamata ta nufa. Kawai sai ta ɗau shatar mota zuwa Kaduna. Ta gwammace ta je wajen aminiyarta su kashe su binne ba tare da kowa ya sani ba. Sanda ta sauka a mota a bakin gate bugawa ta yi mai gadi ya buɗe. Kallon rashin sani ya mata, sannan ya ce mata wa take nema. Jim ta ɗan yi ko dai ta faɗi sunan mai gidan ko matar gidan. Ganin yana shirin komawa ya sa ta yi saurin cewa mai gidan take nema. Kallon tsaf ya mata sannan ya ce ta jira. Kamar mintuna 5 sai ga Saddiƙu ya fito. Kallonta yake cike da mamaki don kamar ba ta cikin natsuwarta ne. Rusunawa ta yi za ta gaida sai ya dakatar da ita ya ce su shiga ciki tukun. Sai da ya bari ta ɗan samu natsuwa sannan suka gaisa. Kallonta yake cike da neman ƙarin bayani. Ita kuma sai ta rasa ma ta inda za ta fara. Kame-kame ta fara mai ya tsaida ta ya ce ina mai gidan naki, ina yaran na ganki ke ɗaya? Kamar wadda aka daka ta fashe mai da kuka. Hankalinsa ne ya tashi ya ce subhanallah. Maryam mai yayi zafi haka, mai aka miki? Cikin shashshekar kuka ta ce Saddiƙu ni dai na gaji da auren Yaya Malik. Kawai a raba mu kowa ya kama gabansa. Ni yanzu ma na fara tsanarsa, don Allah ka saka baki su Abba su raba auren. Kai ya dafe yana ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kallon ta yayi ya ce Malik ɗin yana can tare da yaran ne ko tare kuka zo ƙasar? Idonta ta goge ta ce a'a ni kaɗai na zo. Ba wanda ya san na taho ma a cikinsu. Kuma ni ba na son su san ina nan. Kenan har yaran naki ma ba kya so? Ya tambaye ta cike da fargaba. Kaɗa kai ta yi ta ce a'a ni ina son yarana dukansu. Kawai shi ne ba na son zama da shi. Ni dai ku raba auren, idan ba haka ba wallahi daga nan ma gaba zan ƙara. Shiru ya yi yana kallon ta ya ma rasa mai ya kamata ya yi. Kayan nata ya ɗauka ya kai ɗakin Ummi sannan ya ce ta shiga ciki ta huta, zai san abin yi. Waje ya fita nan ya kira Abba ya sanar da shi duk abin da ke faruwa. Salati Abba ke yi wanda ya ja hankalin Mama da take tambayar sa lafiya. Bai ba ta amsa ba bayan sun gama magana da Saddiƙu. Ahmad ya kira ya sanar da shi komai sannan ya kira Daɗin Yusra ya faɗa masa shi ma. Nan suka tsaida magana akan za su haɗu a nan Dutse washegari dukansu. Ahmad ne dai saboda yanayin aikinsa sai dai yana taɓa su a waya yana jin me ke faruwa. Juyowa Abba ya yana wa Mama bayani zaman da ta yi tana sakin kuka mai haɗe da salati. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa ta akan kar ta bari yaran gidan su sani. Baran Ummi sai abin ya yi mata yawa. Fita ya daga gidan ya ma rasa ina zai dosa. Ɓangaren Malam Sajo ya shiga ya tarar da su Kausar suna tare da Goggoji, shi kuma Malam ɗin yana ɗakinsa. Kai tsaye ɗakin nasa ya wuce ya same shi riƙe da wani littafin addini yana dubawa. Gaida sa ya yi sannan a natse ya masa bayanin duk abubuwan da ke faruwa. Murmushi ya yi kawai sannan ya janyo wani allonsa na ƙarfe da ke can gefe. Ya janyo tawada da alƙalami gyara zama ya yi ya fara rubutu. Sai da ya gama tsaf sannan ya kalli Abba ya ce, yaran yanzu suna sakaci da addu'a, sun riƙi ilimin zamani kamar na zuwa lahira. Su suna ganin ba su da matsala da wani, amma mai fakonsu yana can yana zuba musu aikin da ba za su iya magance shi ba. Ku tashi tsaye a kansu ku nuna musu muhimmancin addu'a. Amma sakacin gaskiya ya yi yawa, duk da wani zubin akwai laifinku ku iyaye. Maganin baki maganin mayu duk ba kwa nema wa yaranku. Sannan idan aka haɗo yaro da asiri ba ku san ku masa ayatul shifa ba. Sai ku yi ta fara da na asibiti, saboda kun fi yarda da shi. Ba dole sammu ya samu wajen zama ba, ya kamata dai ku kiyaye. Kaɗa kai kawai Abba ke yi domin duk cikin kalaman malam ɗin babu na yarwa. Maganarsa gaskiya ce. Yana nan zaune har ya gama rubutun ya wanke sa da ruwan zamzam. Sannan ya ɗauko mu'uwardi da zuma farar saƙa da ma'ul kal duk ya zuba. Mayuka ya kuma haɗawa don shi ba ya rabo da su irin su man zaitun, man habba, man riɗi da man darbejiya. Haɗa su ya waje ɗaya sannan ya ɗauko wani ɗan ƙullin abu a tsumma ya ba su ya mai bayanin duk yadda za a yi amfani da su. Su mayukan su zama na shafawarsu ko kitso za a musu shi za su rinƙa sawa. Sai wannan rubutun suna shan sa na kwana 3, sai turaren da ke a ƙulle suna yin sa safe da yamma. Sannan ya haɗa masa da sauran addu'o'i ya ce ku gode wa Allah, Saddiƙu duk tantirancinsa Ya riƙe ibada da addu'a, wannan ya sa asirin bai taɓa sa ba. Amma ya ninka wanda suka yi a baibai. Suna gani kamar sun yi galaba ne a kansa, shi kuma shiri yake a kansu. Amma batun wancan ɗan wasan ƙwallon ƙafar ku tunasar da shi addu'a. Matar tasa da ake ganin mai hankali ashe duk zamu ce ta tarar da mu je mu. Je ka kai musu, Allah ya shige mana gaba. Bayan ya fito ya kira Saddiƙu ya faɗa masa yadda suka yi da Malam Saje. Sauran bayanin kuma inda ya zo gobe za su tattauna. Washegari kuwa sai ga kowa ya hallara har da Tako da take can riga sai da aka kira ta. Sai Mahmud yayan su Ummi da yanzu ya kintsu kamar ba shi ba. Daɗin Yusra ma sun zo da matarsa Lubabatu. Nan Abba ya musu bayanin komai, sannan Saddiƙu shi ma ya ɗora da nasa na zuwan Maryam da ta yi. Kowa ya yi mamakin wannan al'amari. Kenan so ake matan duk rayuwarsu ta taɓarɓare a banza. Tako kam kuka ta sa ta ce, "Duk abin da aka miki Ummi, ni ce na ja miki. Da ban nuna son kaina da son zuciya ba da hakan ba ta faru ba. Don Allah ku yafe ni ku gafarce ni. Na san alkhairin Ahmad da matarsa ma ba za su bar ni ba." Kuka take yi sosai sai da Abba ya mata magana sannan ta yi shiru. Gyaran murya Daɗin Yusra ya yi ya ce, "Alhamdulillah. Yanzu dai komai ya zo ƙarshe kuma bai kamata mutum yana ɗora wa kansa laifi ba. Duk abin da ya samu bawa dama can ƙaddararre ne, sai dai kai ka zama sila, don haka sai mu gode wa Allah da ya bar mu da ranmu da lafiyarmu. Idan kana da lafiya wani bai da shi, sai ka duba ni'imar da ya yi maka, maybe ya baka lafiya ne don ka taimaka wa mara ita. Don haka godiya za mu masa ba a tsaya ana tashin zance ba." Kowa kai ya gyaɗa don sun gamsu da bayaninsa. Nan Saddiƙu ya ce musu, ai ya san waɗanda suka yi aikin, domin mijin Jidda ya kira sa ya sanar da shi komai. Da fari ya yi nufin ɗaukar fansa a kan abin, zai yi musu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, amma yanzu ya janye zai bar su ne da buwayar Mahalicci, tunda Allah ya ba shi baiwar sanin asirai da makarinsu, su je su ƙarata da halayensu. Nan ma kowa ya na'am da zancen, sai batun Maryam za ta zauna har sai komai ya lafa, domin idan asirin ya sake su da kansu za su yi marmarin ganin juna. Sannan Ummi kuma daman sai ta haihu za ta koma Keri. Bayan sati guda abubuwa sun sauya, domin yanzu Maryam da kanta take zama ta tsara saƙonni na soyayya, sai ta yi yunƙurin tura wa Malik kuma sai ta fasa, tunda shi har yanzu bai kira ta ba bai kuma neme ta ba. A ɓangaren Ummi ita ma tana cike da kewar mijinta, tun ranar da aka yi zaman nan ya koma, shi ma bai kira ta ba kuma babu wani saƙo. Idan kuma ita ta kira sa ba ta shiga, sai da suka shiga kwana na 10 ne, sai ga sun sauka kamar marasa gaskiya. Wai ashe nan haɗawa suka yi da Malik da Saddiƙu kar wanda ya kira matarsa, don a ga wanda zai iya jurewa. Ranar kam gidan cike da murna. Ta fito wanka kenan suka yi ido huɗu da shi yana kallon ta. Kai ta ɗauke tana murguɗa baki ta nufi wajen madubi ta yi shafe-shafenta. Sannan ta buɗe ma'ajiyar kaya ta ɗauka ta saka. Ta take shirin yi, taku biyu kuwa ya yi ya danƙo ta ya wulla ta a gadon. Ƙara ta saka tana shirin tashi ya bi ta ya danne ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Sai da ya gama luguguyta ta sannan ya ƙyale ta yana sauke ajiyar zuciya. Ganin yadda ta rintsa ido ne ya saka shi murmushi ya ce, "Magulmaciyata, kin gama cinyen baki kuma wai kunya kike ji. Ke ko 'yar kewata ba ki yi ba ko? Shi kenan daman dawowar da na yi, Malam Sajo ne yake nema min auren wata jikar abokinsa. Kin ga ke ki yi zamanki a nan mu sai mu tafi can da ita. Idan na samu lokaci sai na riƙa zuwa." Murmushi ta yi ta miƙe ta ce, "Na iya jure zama da Sakina ma balle wata can daban. Allah ya kawo ta lafiya, ai abokiyar zama ce ita ɗin. Sannan idan bikin ya tashi zan ɗau nauyin haɗa lefe da kuma kayan na gani ina so. Allah ya nuna mana lokacin, amma dai ba za a saka da yawa ba ko?" Haushi ne da mamaki suka ishe sa ya ce, "Lallai Maryam, ashe rashin son da kike min ya kai haka? Idan na fahimta ba kya kishi na ko? To wallahi ba ki isa ba, ke kaɗai ce za mu zauna tare. Babu wani aure da zan ƙara, duk abinki muna tare iya ni da ke. 'Yar rainin wayo kawai. Wallahi za ki maimaita abin da kika ce ne. Za mu koma ainihin gidanmu jibin nan za ki sani." Yana fita ta saka dariya ta ce, "Haka kawai ka ɗora wa kaina hawan jini a banza? Ai maganin ku kenan. Idan kun ga ana damuwa da ku irin na haukan nan ai ku ma nuna wa mutum hauka kuke. Yanzu idan ma da gaske auren za ka ƙara ba ga shi ba na sama wa kaina mafita ba cikin sauƙi." Shigowar Ummi ne ya sa ta ɗan tsagaita da dariyar da take, ita ma dariyar take riƙewa. Sai da ta zauna sannan ta ce, "Wai me ya haɗa ki da mutumin naki?" "Muna tare da Hayati ya je sai mazurai yake yi. Ƙarshe fa kin ga koro ni ya sai masifa yake shi kaɗai." Nan Maryam ta labarta mata yadda suka yi. Dariya suka sa suka tafa ta ce, "Amma ba ki da kirki wallahi. Allah sarki ɗan uwana shi yana tunanin ba a damu da shi ba. Nan kuwa an fi kowa damuwa da lamarinsa." Hirarsu suka ɗan taɓa kamun Ummi ta ɗan zame ta kwanta.
Maryam ɗin tana mammatsa mata ƙafafuwanta. Bayan kwana 2, su Maryam suka koma gidansu wanda Abba ya gina musu, tsarin da komai iri ɗaya da na su Kausar, don su ma a cikin kwanakin suka bar gidan Mama, duk da Maman ba ta so ba, amma haka ta kau da kai, ta bi su da fatan alkhairi. Ba su samu kansu ba sai dare. Abinci ma daga gidan Mama aka kawo, suna ci tana masa mitar ya ɗauko mata yaranta. Gidan babu daɗi da ba sa nan. Bai kula ta ba sai ma kallon zan kama ki da yake bin ta da shi. Dariya kawai take masa idan suka haɗa ido. Tana ganawa ta riga su tashi ta yi ɗaki. Wanka ta yi ta ɗauro alwala, tana idar da sallah shi ma yana shigowa da alama wankan ya. Suna haɗa ido ya maka mata harara ya ce, "Kin ɗau bashi yarinya. Tunda kika yi naki wankan daban yasin sai kin biya." Ƙin kula sa ta yi ta miƙe tana ninke hijab ɗin da ta cire. Surar ta yi suka faɗa kan gado yana matsar ta, bakinsu ya haɗe yana ba ta wata sahihiyar sumba. Juya ta yake da zafi-zafinsa na shanunta yake matsawa a cikin wani irin daɗi da ya daɗe bai tsinci kansa a ciki ba. "Wallahi Yaya Malik jikina duk ya gaji kamar ana yanka mun. Dauriya kawai nake, please ka sarara min haka don Allah." Lakuce mata hanci yayi ya ce, "Ke fa yanzu ba yarinya ba ce, ya ci a ce wajen ya gama washewa. Amma a hakan ma ai kin yi ƙoƙari sosai. Allah ya albarkaci rayuwarki ya bar min ke har a gidan aljanna." Cikin farin ciki ta amsa da amin, sannan suka gama wankan da ya ɗauke su kusan awa suka fito. Lafiyar gado suka bi don ita Maryam jin ta take yi a matuƙar gajiye. Haka suka ci gaba da rayuwarsu cike da fahimtar juna da kuma wata tsaftatacciyar soyayya. Satinsu 3 da komawa sabon gidansu Ummi ta haihu ɗanta namiji. Murna a wurin waɗannan ahalin ba a magana. Mutan Mayar sun so ta koma can a yi komai a can, amma Saddiƙu ya ce babu inda za ta, a nan gidan Mama za a yi komai. Hakan suka haƙura suka taho ayari guda. Ana gobe suna suka sauka. Na 'yan matan suka haɗu gaba ɗaya ana raha, Jidda kuwa da Salma sai suka zama mujiyoyi, don su da kansu sun kasa sakin jiki da kowa, duk da babu wanda ya san abin da suka yi. Domin Saddiƙu ya ce kar a faɗa wa kowa, a bar su kawai da halinsu. Suna haɗe kusan su 10 a babban kicin, Laura ce ta shigo tana kallon abubuwan da ake. Zama ta yi kusa da Maryam cikin kwantar da murya. "Ƙanwata ta kaina, matar ƙanina, taimaka ki min wainar fulawa ta manja mana. Yau da ita na tashi ina son ci." Kallon ta Maryam ɗin ta yi na ɗan lokaci kafin kuma ta saki dariya ta ce, "Yi ne zan fara ba da albishir. Congrats sis, na taya ki murna." Hararar ta Laura ta yi tana nuna mata 'yan wajen da ido. Shigowar Kausar ta yi saurin kamo hannunta ta ce, "Antinmu, albishirinki, mun kusan samun 'ya'ya. Allah antinmu, ya Laura ciki ne da ita." Dariya Kausar ta yi ta ce, "Ban gwasale ki ba, amma wannan albishir ɗin na riga ki faɗarsa. Ni ai tuni na gano ta, ita kuma sai wani ƙumbiya-ƙumbiya take. Abin kusan wata 2, ki ga fa har ta fara yawo da hijabi wai kar mama ta gani, kunya take ji. Na ce to ai a haka ne ma za a rabko ki." Murna sosai Maryam take yi domin tana matuƙar tausaya wa Laura ɗin rashin haihuwa. Ashe nata rabon yana tafe? Murmushi ta yi tana kuma gode wa Allah da ya ba su wannan ni'imar. Ga dai mama ɗanta ɗaya tal, amma Allah ya ba ta tarin jikoki daga kowanne ɓangare. Daɗin zama da mutane da zuciya ɗaya kenan. Yanzu dai ga yaran Maryam, ga na Kausar, ga na Ummi, sannan yanzu ga Laura ɗauke da ɗan tayi. Kuma yanda ta riƙe kowa a cikinsu babu wanda ba za ta yi iko da shi da kuma yaransu ba. Haka Maryam ta haɗa mata wainar fulawar, duk da ita ma dauriya kawai take yi don warin manjan da take soyawa ya fara hawa mata kai. Haka dai ta yi sauri ta gama ta kai mata. Ɗakin Mama ta shige ta yi wanka sannan ta bi lafiyar gado. Ɗan aikin da ta yi jinta take kamar an mata duka. Washegari suna yaro ya ci sunan Muhammad Khalid, wato dai Baba Gana ya samu takwara. Haka aka yi taron suna aka watse sai dare sannan 'yan gidan suka samu kansu. Washegari ma 'yan uwa ana can ana suyar nama. Mama ta sa aka kira mata Jidda da Salma, har uwarɗakanta ta ja su ta zaunar da su. Nasiha ta yi musu sosai mai ratsa jiki da jijiyoyi, sannan ta kuma ɗora musu da cewar, yanzu ku meye ribar ku a nan da kuka samu? Um? Nasiha sosai mai ratsa jiki da ɗaga hankali Mama ta yi musu, sannan da za ta sallame su haka ta haɗa su da wasu kayan mata ta ce su je su gwada shi, idan sun ji daɗinsu su mata magana, idan ya ƙare za ta kuma sawa a kawo musu wani. Rasa bakin da za su gode mata suka yi, sai kuka suka saka suna ganin kima da darajarta tana kuma hauhawa a zukatansu. Bayan kwana 2 da yin suna matan Mai suka koma kowa da shatarar arziki. Cikin Laura kuwa irin mai laulayin nan ne domin komai ta ci sai ya dawo. Ta rame ta lalace gaba ɗaya, sai mutan gidan suka ɗauki kulawar duniya aka ba ta. Baran ma Ahmad ya ji labari domin yanzu kam ya tabbata yana son Laura, Kuma sosai yake ƙoƙarin kwatanta adalci a tsakaninsu, duk da kowa ya san son da yake wa Kausar, babu macen da za ta samu ko da rabinsa. Amma kowa ya yi na'am da soyayyar da yake nuna wa Lauren da abin cikinta. Wata 3 da haihuwar Ummi Maryam ta sa Malik a gaba da fitina akan lallai ya yi ritaya daga buga ƙwallo, tunda shekarunsa sun fara ja. Zama suka yi da Abba da Mama da Yaya Ahmad a kan batun. Kowa kuma ya yi na'am da zancen, dole ba don yana so ba ya bar sana'ar da yake ƙulafuci. Hakan ƙungiyoyi da yawa da ya yi wa wasa suka sallame shi da maƙudan kuɗaɗen da kowa a gidan sai da ya girgiza. Sai suke ganin ma kamar a fakaice siyansa suka yi, kamar ya zama bawansu ne. Kuɗin ya raba biyu ya damƙa wa Maryam rabi ya ce ya mallaka mata, rabin kuma ya danƙa su a hannun Ahmad ya ce ya gina gidan marayu da su. Bayan shekara 10 Uncle Malik ya dawo an ba shi naɗin sabon wakili a Rigar Saje, don yanzu mutanen da ke cikin rigar har ya so ya zarta na da. Malam Saje kuwa tuni ya koma Mayet ya shiga shehuri. Shekara 3 kenan da aka maida shi sabon Shehun Borno. An saka ranar bikin Sultana da Simra. Ita Sultana ɗan autan Anty Lubabatu matar baban Maryam ne zai aure ta, mai suna Yassar. Yaron akwai natsuwa ga shi ya samu wadatacciyar tarbiyya daga iyayensa. Sai Samra ita kuma wani zuwa da suka yi Kano sun kai wa Amma ziyara, ta haɗu da nata gwanin. Sai da zance ya yi nisa ma sannan Maryam ta san ashe yaron ɗan gidan Saifullahi ne, malamin da ya koyar da su tun suna yara a Rigar Saje. Mahmud ɗan Hajiya Tako ma ya yi aure, yanzu yana aiki da ɗaya daga cikin kamfanonin Malik da ke Abuja. Shi ke kula da kamfaninsu na can. Abba da kansa ya nemo dangin Baɗije ya haɗa su da jikarsu. Sosai rayuwa take juya musu cikin farin ciki da natsuwa. Yanzu yaran Ahmad takwas, Sultana, Akram, Samha mai sunan Mama kenan wato Aisha, sai Muhammad Muhammad takwaran Malam Saji sai Aminullah. Na Laura kuma ta yi Aminatu sunan Hajiya Tako sai Abdulmalik sai Sa'adatu sunan surukarta kuma ƙanwar mamanta. Malik ne dai nasa uku daga 'yan biyu Ikram da Ikhlas sai mai sunan Daɗin Yusra Mu'azzam. Fitowarta kenan daga wanka ya shigo ɗakin hannunta ya kama. Bai mata magana ba sai da suka koma banɗakin ya ce baki isa ba ai. Koyaushe tare muke wanka yau kuma ki fito da sabuwar tsirfa dole a sake wankan nan don ɓata shi zan yi. Gashin da ke gaban ƙirjinsa ta sa hannu tana wasa da shi ta ce, ka gode wa Allah da ya baka ni, ka san da a Saudiyya za a haifo ni sai na ba wa mamata shawara ta haife ni a nan ƙasar saboda kai. Shi ya sa fa nake masifar jin maganarka. Yanzu ma ai ba wanka na yi ba ɗauraya na yi. Dariya ya sa yana sakar musu ruwa a kansu yana kuma janyo ta jikinsa. A hankali ya raɗa mata alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya baki ni da tuni kin yi sakaci da ɗan malikin mama. Dariya suka saka dukansu yana haɗa bakinsu waje ɗaya. Can ya saki ya ce wai don Allah daman ko an fara ɗan manyanta wannan gidan daɗin baya tsufa shi ni fa kullum ji nake kamar sabon waje kike ɓaren a leda Allah matar nan ke 'yar albarka ce. Kansa ta shafa da ya haɗu da santsin sabulu ta ce kai ɗan aljanna ne. Bakinta ya ɗan sumbata ya ce 'yan aljanna dai. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.